نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna wato huɗu kenan ko biyar, 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1444, wanda ya zo 2 ga watan Oktoba a shekara ta 2023, da 22 ne ko? Da 22. Muna watan 10, 2022. To za mu ci gaba da karatunmu na Arrahiqil Maktum, inda muka tsaya a darasi na 58, inda muke bayani akan abin da ya faru a yaƙin wato Uhud. In muku manta ba, a darasin da ya gabata mun karanta wasu kissoshi guda shida na waɗanda suka yi shahada a wajen wannan yaƙi. Farkonsu shine mun ba da ƙissar wato abin da ya faru na tattaunawa tsakanin Abu Sufyan bayan sahabbai sun hau kan dutse tare da Annabi alaihi salatu wassalam, ya ƙwalla kira, "A cikinku Muhammadu yana nan? Muhammadu yana nan?" Suka shiru. Dan Abi Quhafata yana nan? Suka shiru. Umar bin Khattab yana nan? Suka shiru. Sai ce, "Ayya, ai mun gama da waɗannan, tunda ka ji shiru bisa amsa ba, to duk mun kashe su." Sai Umar ya kasa haƙuri, ya ce, "Kai, suna nan da ransu. Allah ya wanzar da abin da zai ci gaba da ɓata maka rai. In dai har waɗannan kake so ka ga bayansu, to lalle ka makara." To sannan kuma da jin haka sai ya ce, "To za ku tarar da gawawwakinku an musu gunduwa-gunduwa, an musu filla-filla. Wallahi ba ni na sa ba, kuma da aka yi ban ji zafi ba. Da ba ni na sa ba, kuma da aka sa ban ji zafi ba." To kuma sai yawa gunkinsu na Hubal take, ya ce, "U'ulu Hubal, u'ulu Hubal." Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Ba za ku amsa masa ba? Kuna ji yana cewa gunkin Hubal ya ɗaukaka, ku ba za ku ba da amsa ba?" Suka ce, "Me za mu ce?" "Ku ce Allahu a'la wa ajal, ku ce Allah ne mafi ɗaukaka, mafi girma." Sai ya ce, "Al-Uzza lana wa la Uzza lakum, domin muna da Uzza, ku ba ku da Uzza." Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Ku ba shi amsa." Suka ce, "Me za mu ce?" Ce, "Ku ce Allahu maulana wala maula lakum." To sannan kuma sai yake cewa alharbu duwal, al'ayyamu duwal, alharbu sijal. Ranaki daula ce, wannan ya taɓa yau ya ba wancan gobe, kuma yaƙi jan guga ne, yau gare ka, gobe ga waninka. Sai suka ce, "A'a, ba kanmu ɗaya ba, namu suna aljanna, naku suna wuta." To wannan shine kisa da muka baya wacce ta faru tsakanin Abu Sufyan bayan Annabi alaihi salatu wasallam da sahabbai sun hau kan dutsen Uhudu. Sannan kuma mun ji abin da ya faru na wasu sahabbai da suka yi shahada. Daga cikinsu akwai babban sahabin nan Sa'ad bin Rabi al-Ansari, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya tura Zaid bin Sabit cewa ya je ya dubo masa halin da wannan sahabi yake ciki. Ya je ya gan shi a cikin jini jina-jina. Ya ce, "Annabi alaihi salatu wasallam yana gaishe ka, kuma yana cewa ya kake jin jikinka?" To shine wato ya je tarar da shi ɗin saura kiris, akwai raunuka sun kai 70 a jikinsa, tsakanin suka da mashi da sara da takobi da harbi da kibiya. Ya ce, "Ya sa Annabi yana karanta maka salama, yana cewa ya kake jin jikinka?" Ya ce, "Ka ce wa Annabi alaihi salatu wasalam na amsa gaisuwarsa."
Kuma ina jin ƙanshin aljanna. Kuma ka gaya wa mutane na Ansar ba su da uzuri a wajen Allah idan wani abu ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin suna da rai. Nan take cika. Sai kissa Usairimu wanda Amr bin Sabi sunansa, wanda shi ma mun ji cewa an tabjiran masa da musulunci, da farko ya ƙi shiga musulunci, sai da wannan yaƙi ya zo shi ma sai aka same shi cikin waɗanda suka ji rauni. Mutanensa suka ce masa, me ya fito da kai wannan filin daga alhalin baka musulunta ba? Ka fito ne don ka ƙare mutanenka? Ya ce a'a, na fito ne don kwaɗayin musulunci, na yi imani da Allah da manzansa. Sannan ya yaƙi, shi ma a ƙarshe dai shi ma ya shahada. Aka gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce ɗan aljanna ne. Sannan mun ji ƙissar Kuzman, wani ɗan tauri wanda ya fito shi yana kashe mutane ba da niyyar musulunci ba don ya tara mutanensa, har ma an ba da labari ya kashe mutum bakwai ko takwas daga cikin kafirai. To amma da aka tambaye shi me ya fito da kai, sai ce shi ya fito ne ba don ya musulunta ba, ya fito ne domin ya nuna gwaninta ya kare mutanensa. Ƙarshe da rauni ya masa yawa ya ƙarasa kansa, Annabi ya ce ɗan wuta ne. Sannan mun ji kinsan wani Bayahude wanda shi kuma ya tara Yahudawa, ana kiransa Mukhairiku, khairu Yahud, wanda yake ce musu, shin ba ku yarda cewa Annabi Muhammadu gaskiya ba ne? Ya kamata ku taimake shi. Suka ce a yau rana Asabar ce, mun san gaskiya ne, amma yau Asabar mu ba ma yaƙi ran Asabar. Yace ƙarya kuke, ba wanda ya hana ku yaƙi ran Asabar. Yace to ku zama shaida, ni na yi imani da shi, kuma in Allah ya sa na mutu a wannan yaƙi, dukiya ta duk na ban masa ya abin da ya ga dama da ita. To a nan muka tsaya, sai jam'u shuhada wa dafnuhum. Annabi alaihi salatu wassalam ya sa an tattaro waɗanda suka yi shahada, kuma ya ba da umarnin a binne su. Duk waɗanda suka yi shahada mun ce mutum 70 ne, 64 su ne Ansar, shida kuma daga cikin Muhajirun, da haka su 70 ne. Wa ashrafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala shuhada. Annabi alaihi salatu wasalam da kansa ya tsinkayi waɗanda suka yi shahada, yana bin su yana tattaro su. Faqala ana shahidun ala ha'ula'i, ya ce ni ne shaidan waɗannan ranar alkiyama, ni zan tsaya in ba da shaida ranar alkiyama a kansu. Innahu ma min jarihin yujrahu fi sabilillah ko fillahi, babu wani mai rauni da za a ji masa rauni saboda Allah, a ji maka rauni saboda Allah, illa wallahu ya ba'asuhu yawmal qiyama, face sai Allah ya tashe shi ranar alkiyama, yadma jurhuhu, wannan ciwon nasa yana zubar da jini, haka za ta tashe shi ranar alkiyama. Shi yasa wata mu'ujiza da ta bayyana mai ban mamaki, bayan shekara 40 da binne waɗanda suka yaƙin Uhudu, sai ruwa yake bi ta kansu yana fito da gawarsu. In ruwa ya cinkoso sai bi ta makabartar, sai kwashe gawawaki, sai gansu duk a cikin ruwa. Sai aka zo aka ce to a kwashe su daga nan a canza musu guri. To da aka zo ana haƙan kwashe su ɗin a canza musu makabarta, sai aka tarar bayan shekara 40 fa jininsu bai bushe ba, kuma jikinsu bai lalace ba. Har akwai sahabin da aka same shi da hannunsa akan ƙirji haka aka binne shi, da wani ya ɗauke hannun sai aka ga ya mai da hannun gurin, kuma gawa ce, kuma ya mai da hannunsa. Wannan bayan lokacin Mu'awiya aka yi wannan, aka tarar da wani abu mamaki, aka cika a Madina, aka yi ta kallon abin mamaki. Ta waɗannan sahabbai da suka yi shahada ga sunan garau, ba abin da ya ci, ƙasa bata ci jikinsu ba, kuma jininsu ma bai bushe ba. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce babu wanda zai yi shahada ko a ji masa rauni saboda Allah, sai Allah ya tashi shi ranar alkiyama, jinin nan yana, ciwon nan yana zubar da jini. Allaunu launu dami war rihu rihul misk. Zaka ga launin gashi jinin ne kana kallo, amma kuma ƙanshin ƙanshin almiski ne. Wa kana unasun min sahaba qad naqalu qatlahum ila al-Madina. Kafin Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da umarni a ina ya kamata a binne waɗannan mutane guda 70 da suka yi shahada, hau sun fara ɗiban nasu suna tafiya da su gida, za su kai su gida su binne su. Fa amara an yarduhum, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya ɗauki gawa ya mai da ita Madina, maza an bashi umarni ya dawo da ita. A nan da suka yi shahada a nan za a binne su. Fa yadfanuhum fi madaji'ihim, ya ba da umarni a binne su a inda suka yi shahada. Wa Allah yughsalu, kuma ya ce kada a yi musu wanka, a binne su haka ba tare da an musu wanka ba. Wa an yudfanu kama hum fi thiyabihim ba'da naz'il hadidi wal juludi. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da umarni a binne su da tufafinsu da jinin a jiki, kada a wanke jinin, Kada kuma a cire musu tufafin jikinsu, sai dai a ciccire hular kwano da silke da suka sassa da kuma rigar fatu da suka sa saboda tare harbi. Duk waɗannan a ciccire su, amma rigar su asali ta jikinsu a batta a jikinsu, a binne su haka. Wa kana yudfanu thnaini wa thalasa fil qabr al wahid. Sai da ta kai ana binne mutum uku, biyu a rami ɗaya, saboda babu lokacin da za a wa mutum 70 kabari. Sai aka dinga yin kabari babba guda ɗaya, sai a zuba uku, a zuba huɗu, a zuba uku, a zuba huɗu. Wa yajma'u bayna rajulaini fi thawbin wahid. Kuma ma babu isasshen likkafani da zai isa kowa a binne shi, da haka sai a haɗa mutum biyu a cikin mayafi guda, sai a nannaɗe su, a haɗe su guri guda, sai a nannaɗe su a mayafi ɗaya. Babu cikakken likkafani ma a lokacin. Wa yaqulu ayyuhum aktharu akhzan lil qur'an. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya tambaya, wane ne ya fi hadda Qur'ani? In an zo binnewa sai a sa wanda ya fi Qur'ani a gaba, sai a jera su, wannan na bin wannan, haka ake gicciya su. To wanda ya fi Qur'ani sai a sa shi a gaba. Alarammomin duk su aka sa a gaba, idan an tashi alkiyama suna gaba ma. Fa iza asharu ila rajuli qaddamahu fil lahadi. Idan aka nuna masa wanda ya fi hadda Qur'ani, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya gabatar da shi a wajen binnewa. Wa qala, yana cewa ana shahidun ala haula yawmal qiyama. Yana cewa ni ne zan ba da shaida akan waɗannan ranar alkiyama cewa ni a gabana aka kashe su saboda Allah, da haka ni ne shaida su. Wadufina Abdullahi bin Amr bin Haramin wa Amr bin Jamuh fi qabarin wahid. Waɗannan dattijai guda biyu, Abdullahi bin Amr bin Haramin shine baban Jabir dan Abdullahi, wanda na baku kissarsa a baya, lokacin da babansa ya shahada ya zo ya tagumi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Jabir, ya na ga kayi tagumi? Ya ce, ya Rasulallah, an kashe babana, gashi ana bin sa bashi, gashi ni ban yi aure ba, gashi ya banni da kannai mata guda tara. Ya zan ji da kannai mata guda tara? Ya zan ji da kaina? Ya zan ji da basussukan da ke kansa? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, in gaya maka tarban da Allah ya sa aka wa babanka. Allah ya sa an tarbi babanka, wato an masa kyakkyawan tarba, da ransa ya je sama an masa kyakkyawan tarba, har yake cewa Allah ka mai da ni duniya a sake kashe ni saboda wannan tarbar da aka yi mun, a sake kashe ni, sake dawowa lahira a sake kashe ni domin wannan kyakkyawar tarbar na ji daɗin ta, ina ma za a sake kashe ni a sake min wannan tarba. Sannan ya ce bashin da ake bin babanka kuma ka tattara masu bin bashin nasu su haɗu a gonarku. Aka tattaro masu bin bashi suka haɗu a gona. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a girbe dabino. Aka tsintsinke dabino aka zuzzuba a cikin sanhu. Aka taro aka ce, kai nawa kake bin sa? In an baka dabino kwano 1000 ya ishe ka? Ya ce eh. Sai ce to auni. A cikin wannan sanhon da bai fi kwando ɗaya ba, sai mutum ya auni kwano 1000, kuma sannan dabinon bai karu bai ragu ba, saboda albarka ta mu'jizar Annabi alaihi salatu wasalam. Aka biya bashi kaf. Jabir ya ga an ware masa matsala ta biyu. Matsala ta farko ta bashi, ta biyu kuma cewa babansa bai yi asara ba, ya zama cikin yan aljanna. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To kuma sai ga saura matsalar kannansa mata guda tara. Sai ga saura matsalar kannansa mata guda tara, ita ce babban matsalarsa yanzu da take damunsa. Ya zai yi da waɗannan ƙannai nasa mata guda tara? Don haka sai ya je ya yi aure. Shi kuma auren shi ma sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya sama masa hanyar da zai samu tattalin arziki. Jabir yana da wani raƙumi, kangararren raƙumi. Kangararren raƙumi wanda ba hore shi ba, shine wanda ba zai biya maka buƙata ba, zai gudu ba a lokacin da za a yi gudu, ba zai sauri ba lokacin da za a yi sauri. In ka ce tsaya ki tsayawa, in ka ce tafiya ki tafiya, ya ta tutsu yana kada kai. Yana jin haushin raƙumin nan nasa akan rashin wato horaswa da bai samu ba. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to ko za ka siya min da wannan raƙumin naka? Bayan da kuwa yana son ya sallami raƙumin ma, da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya taɓa bayan raƙumin nan haka, sai raƙumin nan ya koma cikin hayyacinsa, ya dawo garau, ya ƙara ƙarfi, ya ƙara ƙwari, ya ƙara kyau. Jabir ya hau ya kwabo, ya juya, ya juya, ya ga ba wata matsala. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, to siyan min da shi. Sai ya ce, a ba na siyawa ba ne. Da ko yana so ya rabu da shi. Annabi ya ce, kai dai ka siyan mu. Ya ce, to ya Rasulullah, siyi. To aka yi ciniki. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, to mun koma Madina ka kawo min, sai ka karɓi kuɗin. Ana koma Madina, Jabir ya ɗauki raƙumi ya je ya samu Annabi alaihi salatu wasalam.
Ya ce masa ga raƙumi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, a cinikin nan da muka yi kana ga kamar akwai dukan hanci, an daki hancinka? Ya ce a'a, ciniki ya yi kuma na siyar. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, to ga kuɗinka ga kuma raƙuminka. Me ma'anan ga kuɗinka ga raƙuminka? Wannan cinikin da aka yi an ban masa kuɗin, kuma raƙumin nasa ma an ban masa. Da za ga an ware masa matsalar tattalin arziki, an ware masa matsalar bashin babansa, an ware masa matsalar makomar babansa. Da haka sai je aure. Da ya tashi yin aure ma bai gaya wa kowa ba, kawai sai je samu wata bazawara ya aura. Sai da suka gamu da Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce, Jabir, ka yi aure? Ya ce, ya Rasulullah, na yi aure. Me ka aura? Ya ce bazawara. Ya ce, kash, ya baka auri budurwa ba, kana saurayi ka je ka auro bazawara? Ya ce, ya Rasulullah, ai ina da kannai ne guda tara, kuma kannan nan nawa duka mata ne, suna buƙatar mai kulawa da su. Idan na auro budurwa kuma ina da kannai 'yan mata guda tara, to matsalar da za a samu shine ita ce za ta kula da su, kuma ita ma yarinya ce, kaga ba wanda zai iya kula da wani kenan. Da haka sai na auro mai girma, babba, mai hankali, domin ta dinga yi musu kitso, tana kashe musu kwarkwata, tana kula da tarbiyyarsu. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, Allah ya maka albarka. Ku duba a wajen auren ma sahabi sai da ya fifita abin da yake so dan ya tarbiyyanci kannansa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, Allah ya maka albarka. Jabir ya yi shekaru da yawa a duniya, amma haƙorinsa ko ɗaya bai taɓa faɗuwa ba, ko muryarsa bata taɓa canzawa ba. Irin muryar da yake ɗan shekara 20 da ya shekara 80 ma haka yake yi, saboda wannan albarka da Annabi alaihi salatu wasallam ya sa masa. To kun ga babansa shine wannan Abdullahi bin Amr bin Haram, yana cin wanda suka shahada. Amr bin Jamuh al-Ansari shi ma na baku kissarsa, shine wanda yake da gurguwar kafa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce an masa afuwa ya koma gida, ga shekaru kuma ga gurguntaka. Ya ce shi dai ba haramta masa za a ba, yana son shi dai ya fito filin dagan nan a fafata da shi. ‘Ya'yansa suka yi suka yi da shi, ya ce kai ku tsaya, ba fafin mu ƙarfi kuka yi ba. Shi ma ya fita a nan ya shahada shi ma. To da yake abokai ne su biyu, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a haɗa su a rami ɗaya. Haka na Abdullahi bin Jahash da kuma Hamza dan Abdul Muttalibi, su ma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a haɗa su a rami ɗaya, saboda su ma abokan juna ne, kuma dama tare suka sha nono a wajen Suwaibatul Aslamiya da kuma Halimatu Sa'diya. Dan haka shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam nan ma ya ba da umarni a haɗa su a rami ɗaya. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin waɗanda suka shahada a wannan guri, waɗanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da umarni a haɗa su a rami guda a binne su. Ya ce wa faƙadu na'asha Hanzala. Na ba ku labarin Hanzala wanda aka nemi gawarsa aka rasa. Hanzala babansa shine a wannan da muka kira Arrahib Abu Rahib Alfasik, wanda shi yana cikin waɗanda suke yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Amir Alfasik ana kiransa Arrahib, sabai suke kiransa Fasik. Shi yana cikin kafirai, ɗansa yana cikin musulmi. To bayan an kashe sahabbai 70 ɗin nan, babansa yana ɓangaren kafirai. Da aka zo ana yanyankewa sahabbai hanci, ana yanke musu kunnuwa, ana faffasa musu baki, ana kakkarya musu haƙora. Da aka zo kan ɗansa sai aka ce to wannan tun da shi babansa yana cikin kafirai, shi a tsallake shi. Aka faffasa cikinsu, shi sai aka ce ba za a fasa cikinsa ba, amma dai an yanke masa kunnuwa, an yanke masa hanci, an kwakule masa idanuwa, amma ba fasa cikinsa ba. Shi Hanzala gasilin mala'ika. To shi kaɗai ne gawarsa ta bada mamaki a gurin. Gashi ba a wa shahidai wanka, amma shi da aka zo aka ɗaga gawarsa sai aka ji ta sharkaf da ruwa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya yi mamaki, gurin nan ba ruwa, kuma mutumin nan gashi akan tudu, ya aka ya jike sharkaf? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa sahabbai, kun san abin da ya faru? Suka ce ai ce mala'iku ne suka zo suka yi masa wanka. Akwai wani abu da ya faru, a bincika gidansa. To abin da ya faru a daren 15 ga watan Shawwal ɗin nan, shekara ta 3 bayan hijira, a ranar amaryarsa ta tare. Ranar da amarya ta tare ɗin nan kuma a rana aka ce a fito a fita taimakon musulunci. To da haka a daren ya fita kuma ya ba amaryar. To amma sai dai sun yi mu'amala aure da amaryar, bai tsaya yin wanka ba ya fito. Shi yasa matan ma da zai fita ta riƙe hannunsa ta ce, jama'a ku shaida, yau aka kawo ni daga gidan iyayena, gidan ango, ga angon nan yayi ɗamara zai fita filin daga, kuma an ga yau na zo, kuma yau zai fita. Jama'a ku shaida mun yi mu'amala aure da shi, kada ya tafi ya je bai dawo ba, jama'a su ga cewa su ganni da ɗa ko wani abu ya faru su ce ina na samo shi. Ta shaidar da mutanen unguwar, ta riƙe hannunsa sai da duk jama'a unguwa suka taru ta gaya musu, suka zama shaida, sannan ta sake shi. To da ya tafi sai ya shahada.
Shine saboda janabar da ke jikinsa Allah ya turo mala'iku suka yi masa wanka, suka yi masa wanka. Shi za ka gan shi jike da ruwa, shi za ake kiransa Hanzala gasilul mala'ika, wanda mala'iku suka yi masa wankan janaba. Kuma abin mamaki, a wannan mu'amala auren kuma ta samu ciki, ta haifi da aka sa masa Abdullahi bini Hanzala gasilul mala'ika. Ya zama babban mutum daga baya shi ma wannan yaron dan nasa. To shi wannan da aka nemi gawarsa aka rasa, ana bincikawa, fa duha, suka yi ta neman ta, fa wajaduhu fi nahiyatin fawqa al-ardi yaqturu minhu al-ma, sai suka same shi can wani guri a ga ruwa yana diga a jikinsa. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu anna al-mala'ikata taghsiluhu. Sai wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labari cewa mala'iku ne suka yi masa wanka. Thumma qala salu ahlahu ma sha'anuhu, ku tambayi iyalansa me ya faru. Fasalu imra'atahu, aka je aka tambayi matansa, fa akhbaratuhum al-khabara, sai ta ba su labarin abin da ya faru. Wa min huna summiya Hanzala gasilul mala'ika, daga nan ne ake kiransa wankakke ko wankan wanda mala'iku suka wa wanka. Walamma ra'a ma bi Hamza ammihi wa akhihi min ar-rada, da Annabi alaihi salatu wasallam ya ga abin da aka wa Hamza. Hamza dama duk kafiran Maka sun fito ne suna jin haushinsa, saboda shi ya jagoranci yaƙin Badar. A yaƙin Badar kuma an kashe musu mutum 70, manya-manyan da suke ji da su duk sun faɗi a Badar. A gaci akwai Abu Jahil, akwai Utuba, akwai Shaiba, akwai Walid bin Utuba bin Rabi'a. Waɗannan duk sun faɗi a Umayyah bin Khalaf, duk sun ci ƙasa a yaƙin Badar. To haka sun fito da fushin kowa, sai a ce Hamza ne, abinda bai bayi ba sai a ce shi ne. Da haka kowa ya fito da fushin Hamza. Na gaya muku wani da ake kira wato Tu'aym bin Adi, wanda shi ya ba da kwangila ga Wahashi. Wahashi bawa ne. Lokacin da ake halin bauta, ba abin da bawa yake so a duniya irin a rubuta takarda a buga sitamfi cewa an yanta shi. Sai aka ce ma Wahashi, ba za ka samu yanci ba sai ka kashe Hamza. Farashinka shine Hamza, ka kashe Hamza ka samu yanci. Da haka shi da ya fito yaƙi bai zo don ya yaƙi don sunan musulunci ko don ya taimaki kowa ba, ya zo ne neman kujera yancinsa, kuma an alakanta kujera yancinsa da kashe Sayyidina Hamza. Da haka da ya zo ba wanda ya nufa, ana yaƙi yana ta kakkaucewa, yana neman ina Hamza yake. Kuma dama ƙwararre ne, an ce ya iya jefa mashi. In ka jefa shi a cikin awa, in ka haka da hannunka kace jeho mashi, zai iya jeho shi ya wuce ta nan saboda ƙwarewarsa. To da haka ya zo ya caka Hamza mashi, shikenan ya yi tafiyarsa, ya je aka baci takarda an yantar da shi. Shi yasa muka ce dukkan waɗanda suka jagoranci wannan ta'addancin kuma su shidan nan kowa sai da ya musulunta. A cikin manya-manyan da suka yaƙi, suka jagoranci kashe sahabbai guda 70 a yaƙin Uhud, akwai Abu Sufyan. Abu Sufyan ya zo ya musulunta. Akwai Khalid bin Walid, Khalid bin Walid ya zo ya musulunta. Akwai Ikrimatu bin Abi Jahal, Ikrimatu ya zo ya musulunta. Akwai Hindu bintu Utba, ita ma ta zo ta musulunta. Utba bin Rabi'a babanta ne wanda aka kashe shi a yaƙin wato Uhud. Akwai Ikrimatu bin Abi Jahal, shi ma ya zo ya musulunta. Akwai shi kansa Wahashi, Wahashi wanda shine wato ya mubashirin kashe Hamza, shi ma kuma ya zo ya musulunta. Wanda ya turo ma ya ba da kwangila kashe Hamzan, shi ma Tu'aim bin Adi din, shi ma ya zo ya wato Mut'im bin Adi, shi ma ya zo ya musulunta. Kusan duk Allah ta'ala ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Duk da wannan barnar da suka yi, Allah ya ce in na ga dama sai in shiri mabarnaci ya dawo mutumin arziki. Yasa kaka yanke mutum abin nan hanzari cewa ai yana ta kuskure. Ƙarshe na ƙarshe Allah sai ga ya shiryar da wani ya zo ya taimaki musulunci kuma. To kun ga waɗannan duka a lokacin ba wanda zai ɗauka, su kan sun zo ne da nufin su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su kashe musulunci, amma kuma sai gashi bayan musuluncin yayi nasara sun zo suka musulunta, da aka ce an yafe musu. Har shi yasa sahabbai da suka ga mutum 70 rigis, kuma ga su duk ba mai hanci, duk an yanke musu hancina, an cire musu kunnuwa, an yi kaza, suka yi fushi, suka yi kuka, suka ce wallahi idan Allah ya haɗa mu a yaƙi na gaba, yadda kuka yi mana ɗin nan sai mu muku fiye da haka. Sai Allah ya saukar da aya ya ce to ni ban yarda ya haka ba. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin wasbir wa ma sabaruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinuna.
Allah ya ce in an maka abu karama daidai da aka yi ma, ba na son wuce gona da iri. Ko akan makiyi ne Allah bai yadda kai ramuwar gayya ta fita gayya zafi ba. Yace a'a, ban yadda ba, in mutum ya maka abu karama daidai da yadda ya maka, in kuma kai haƙuri ma Allah ya ce na fi son haƙurin. Annabi ya ce to mun yi haƙuri. Da suka yi haƙuri sai Allah ya ba su makan gaba ɗaya. Aka kamo su dukansu gaba ɗaya, waɗannan da suka yi ta'addancin nan duka aka tattara su, aka ce wa manzo Allah, me zaka ce a yi da su? Ya zo ya tsaya a gaban su ya ce ma tuzunnuna anni fa'ilun bikum, bayan kun ci mutuncin mu, kun zage mu, kun kore mu, kun mana kaza, kun mana kaza, ya lissafo irin barnar da suka yi da kwantan ɓauna da suka dinga suna kashe sahabbai. Ya ce me kuke ganin zan muku yau? Suka ce al'afu, al'afu, ka yafe mana, ka yafe mana, kai dan uwanmu ne. Annabi alaihi ce to izhabu antum tulaqa, to ku tafi an sake ku, ba komai, kowa ya tafi, wanda yake sha'awar musulunci musulunta, wanda ba sha'awar ya tafi sa. Jin daɗin haka mutane suka yi ta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, suka shiga musulunci. Daga nan Maka kuma sai aka je da kansu, gumakan da suka kakkafa guda 360 da kansu aka je aka dinga ciccire su. Abinda da ajiya suna ganin alloli ne, kuma yau da su ake kwakwada musu mari, ake kakkare musu hannaye. Da ba da itatuwan banza ne aka kakkafa, aka yi musu butun butumi, kuma mutum wai yana da buƙata ya zo ya ce ya kai wannan itace, kai mutum amma kana wai roƙon itace ya maka wani abu. Itacen nan ba shi kansa ba iya matsa daga inda yake. Idan kuda ya sauka a kansa ko bishiya ko tsuntsu ya sauka ya masa kashi, sai dai a zo a wanke. Kai mutum ma kafi itacen daraja, amma saboda shedan, shedan in ya samu nasara kanka sai ya juya maka abinci ma ka mai da shi Allah. Kaga mutum ya zo gaban ayaba ya yi haka yana ya ke wannan ayaba, Allah ina da damuwa, ina da baƙin ciki, akwai buƙatu masu yawa, ke taimaka ya hajiya ayaba. Waka ga mutum a India a wannan, wallahi wani fim da na ga ne mamaki, mutum ya kwanta saniya tana taka shi, sai ya kwanta a gaban saniya sai ta sa kafa ta taka shi, sai ya ji daɗi a ransa ya shafa ƙirji, masha Allah, saniya ta taka shi, ta taka shi, eh za ka rana akwai albarka. Wani fa profesa ne fa, wani likita ne, wani injiniya ne, duk da kuke gani ga karatu amma kuma ba basirar sanin addini. Indiya sun fi kowa karatu a duniya, amma kuma kaga mutum yana bauta wa sa. An taɓa kawo wani profesa wata shekara can, ko lokacin ina jin abin nan ne Rimi ne ko waye, aka kawo wani profesa daga Indiya masani akan wani fanni ya zo ya koyar da 'yan Najeriya saboda ya fi su ilimin. Sai aka biyo da shi ta Kara inda ake koro shanu na ake ɗaure su kusa da abbatuwa na ake su kwana da safe a yanke mana mu ci nama. To aka biyo da shi ta nan, to za ka ga sa da an masa ɗauri biyu, igiya ɗaya a gaba ana ja, igiya ɗaya a baya. Amfanin igiyoyin nan guda biyu da ake ɗaura sa gaba da baya, in zai gaba sai na baya ija, in zai baya na gaba sai ya ja. To shine ya ga shi kuma yana cikin mota da direba, an haɗa shi da direba irin Fijo ɗin na lokacin ana ba da Fijo, su ne manyan motocin gwamnati, komai a Fijo ake. Haka sako shi a baya, direba yana jansa, sai suka biyo ta nan wajen abatuwa. Ana zuwa kuwa wani sa ya gagara, ana ta maka masa sanda, ana jansa da ƙarfi, aka kayar da sannan sai ashe akan idan wannan ba Indiyan da yake bauta wasa kafin mai ya suma. Direba yana ta jan abu, yana zuwa ya tsaya ya ga mutum bai fito ba, yana duba aka tare da shi ya suma. Aka ɗauke shi aka asibiti, aka yafa masa ruwa ya farfaɗo. Ya ce ya fasa yin aikin, gida zai koma. Haka ake cin mutuncin Allahnsa a Najeriya. Muka ce ba ma cin mutunci ba, naman miya ne, naman miya ne a karamar kalla. Don za ka je canan nan ka duba irin karatun 'yan canan nan malam da ilimin 'yan canan nan, sai ka je ka tarar suna bauta Buda. Budan nan akwai na itace, akwai na dutse, suna kankara a jikin dutse su buda. Suna yin buda da itace, suna yin buda da ƙarfe, suna yin buda ma har na azurfa, har na gwal ma suna yi. Yanzu kai aka baka budan, duk budan nan guda shida wanda aka yi da dutse, in aka baka faffasa za ka yi kai gini. Wanda aka yi da katako mu faskare mai girki. Wanda aka yi da ƙarfe kuma dama ga ƙarfe na yanzu ko ina neman sa ake ta yi, narka shi za a je a amfani da shi. Wanda aka yi da azurfa dama ya zama kuɗi, wanda aka yi da gwal ya zama kuɗi. Amma duk basiran nan tasu da ilimin nan nasu, sai kaga sun je sun kwanta a gaban Buda, ƙarfen Buda, suna neman ya ba su sa'a su yi kamfani don su ci riba. Kar makalla malam, ba ilimin da ya fi basira irin ilimin tauhidi.
Mutum baya da tauhidi, ba shi da bata basira. Duk ilimin nan na duniya, amma ba su gano cewa Buda wani ƙarfe ba ne. Wannan musu gano saniya da Hare Rama da Kirishina da wa duka ba alloli ba ne. Duk ƙarafuna ne da itatuwa da ruwa da iska da tsirrai da waye da ake ta bautawa. Wani ma rana in za ta faɗi sai je sujjada. Ranan nan fitila ce fa, fitila Allah ce, amma sai je wa fitila sujjada. Wani ya je wa ruwa, ruwan sha ɗin nan da ake tsarki da shi, sai ya je ya sujjada wa ruwa. Kun ga ashe babban basira shine Allah ya ganar da kai cewa tauhidi shine matakin farko. Da haka da yawansu sun ta dariya. Wani ya ta mamaki, yanzu jiya wannan abin da na ɗauka Allah ne, amma yau da aka cusa min tauhidi, ni da kaina na zo ina karya masa kafa, ba abin da ya akwai wanda ma ya shiga ɗaki ya dinga marin gunkin nasa, ya ce ashe kai ba Allah, kwaɗa masa mari, ya ce rama an ka isa. To saboda haka kun ga yadda Allah ta'ala yake haƙurƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abu da aka yi masa. Ishtadda huzunuhu, fushin Annabi yayi tsanani da ya ga yadda aka wa Hamza. Waja'at ammatuhu Safiya turidu an tanzura akhaha Hamza. Sai kuma ga Safiya, shi Hamza da Safiya wasu ɗaya ubansu ɗaya, kuma Zubair bin al-Awwam shine ɗan Safiya. Ita Safiya ita ce ta haifi Az-Zubair bin al-Awwam. Awwam ɗin shine mijinta. Ita kuma shaƙiƙiya Hamza ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Don haka ta zamo wato baba take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Hamza yake. To da ta ji labari an kashe Hamza, sai ta ɗauko likafani guda biyu ta taho filin daga ta zo ta gan shi. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa Ali bin Abi Talib da Zubair bin Awwam kasu bata ta zo gurin, domin kada ta ga irin halin da yake ciki na an yi kace-kace da shi, ya sa ta kasa ta mahaɗi zuciya ta mutu. To da haka sai aka tura Az-Zubair bin Awwam ya tari gabanta. Yana zuwa da ta sa hannu ɗaya, ita dama ga ta ƙarfa, ta sa hannu ɗaya kawai ta bangaje ni na faɗi. Ta ce na san abin da ya faru, zan yi haƙuri, ku nuna min shi. Aka nuna mata shi gawarsa, ta ba da likafani guda biyu, ta ce da a rufe shi da su. Sai Azubair yake cewa sai muka ga kusa da Hamza ga wani shi ko bai samu likafani ba. Da haka sai muka raba biyu, muka ba Hamza ɗaya, muka ba wancan ɗaya. Sai da ta kai shi na Hamza ma an ka rufe kafarsa sai kai ya fito, in ka rufe kai sai kafa ta fito. Shi yasa zaka ga to wai wanda Allah yake so fa ya fi shiga matsala. Mu gani muke yanzu in baka yi ciwo ba, baka yi larura ba, baka yi zazzaɓi ba, baka yi mashashara ba, baka yi asara ba, baka bige ba, baka yi targaɗe ba, baka ji rauni ba, baka ƙwarzane ba, to kamar Allah ya fi son ka. To in kuma ba waɗannan, Allah baya son ka ne. Wani mutum ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce ya Rasulallah, ni ƙaƙƙarfan gaske ne ga lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taɓa yin zazzaɓi? Ya ce a shi baya zazzaɓi. Kana mashashara? Ya ce shi bai taɓa ciwo ba. Ya juya tafi. Annabi ya ce mai son ya ga ɗan wuta gashi na. Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, man yurid bi khairin yusib minhu. In Allah yana son ka sai kai ta gamuwa da matsaloli don imanin ka ya ƙara kyau. Ka samu yau, kai asara gobe, ka samu yau, to Allah yana son ka kenan. Amma in ka ga lafiyar kalau baka ci wani har alfahari yake ka alhamdulillah kan bana ciwo, to baka ciwo matsala ne. Haka wani kuma shi ma ya kawo yarsa yana son a sama mata miji wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga yarinyar na ya Rasulullah, lafiyar talau ga ta kyakkyawa, bata taba yin ciwo ba. Ya ce kai ba ma so, ba ta da larura, kowace irin larura ba ta da shi, matsala ce. Shi sa Allah da ya fi son Annabi alaihi salatu wasalam, zaka ƙirga abubuwan da ya masa, babu dan adam din da ya shiga irin jaraba da manzo Allah ya shiga. Na farko dai ya rasa mahaifinsa tun kafin ya zo duniya, bai taba ganin mahaifinsa ba. Yana ciki wata 3 wata 2 mahaifinsa ya rasu. Sannan mahaifiyarsa yana zuwa duniya da wata da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Yana ɗan shekara 12 ya koma hannun Abdul Abu Talib. Daga nan jaraba ce ta tahowa, ta tahowa, ta tahowa, ta tahowa. Da ya zo aka fara masa wahayi na addinin musulunci, ya gamu da jarabawa. Ranar farko wanda ya fara zaginsa a Abu Lahab da shi da matarsa Ummu Jamil. Daga nan aka ta gamuwa da jaraba, har aka zo aka yi shirin a kashe shi. Ya je Ɗa'ifa aka jajjefe shi, aka faffasa masa jiki, jini ya ta zuba.
Ya zo, mala'ika ya zo ya ce, ni ke kula da duwatsu, in ka roƙi, in ka Allah ya ce ka ban dama in jefa duwatsu mutanen garin su mutu. Ya ce a'a, Allah ya shirye su. Ya zo aka zo aka yi mitin a kashe shi. Ya bar gidansa da daddare, ya shiga kogo. Ka je yanzu ka je Maka, ka ce a nuna maka inda Garu Saur yake, ko Jabal Nur, ka je ga abin mamaki. Hawa dutsen ma ya ishe ka aiki. Ya je awa 72, kwana 3 a cikin wannan dutsen, ba wuta, ba ruwa, ba AC, ba fanka, ba wani abu, cikin zafin rana. Sannan daga ne kama tafiya a ƙasa, ba Isra'i da Mi'raji ba, akan buraka ba, ba akan jirgi ko mota ba, ba akan titi ba, ta cikin daji ya ratsa. Suka yi tafi kwana 7 suna tafiya, shi da Sayyidina Abubakar, suka isa Madina. Madina ma ba bashi ya huta ba, nan ma aka bi shi. Allah kuma waɗanda suke masoyansa, matarsa Khadija ta rasu, amminsa Abu Talib ya rasu, ‘ya'yansa duka gabaki ɗaya suka rasu, ɗaya ce ya bari a duniya. Mazan suka rasu, Alƙasim ya rasu, Abdullahi Tayyibu Tahir ya rasu, ga ɗansa Ibrahim Mu'azzam ya rasu, ga ‘yarsa Zainab ta rasu, ga ‘yarsa Ruqayya ta rasu, ga ‘yarsa Ummu Kulsum ta rasu. Sannan kuma ga sahabbansa guda 70 daga ci har da amminsa Hamza, duk ga su a gabansa. Sannan ya tashi yin zazzaɓi nasa ninki biyu Allah yake masa. Wani yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mayafi, in yana zazzaɓi, in kai haka sai ka ji hucin zafin ya ratso tufan yana fitowa ta jikin hannunka. Domin ɗaukan Allah yana son ka kawai sai ka ci bilis, sai ka zauna ba ciwo ba. Amma mutane suna kuma Allah yana jarabta ka kamar ya ce ai wannan jaraba yake ta shiga, ina jin Allah baya son sa. Man ahab idza ahabba Allah qauman ibtalahu, ya kewaye ka da makiya da masu hassada da digingimu da waye, wancan ka faɗi can ka tashi can, saboda Allah yana son ya wali mahisallahu allazina amanu wa yamhaqal kafirin. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib wa tilka ayyamun da in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna tarjuna min Allah ma la. Allah can kuna jin radadi, su ma suna jin radadi. Wa tilka al-ayyamu nudawilha bainan nas. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasr. Akwai inda yake cewa hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida, aka taba su aka girgiza su. Saboda haka jaraba ta samu a nan. Wa amara Rasulullah ibn Zubaira an yasrifaha. Annabi alaihi salatu wassalam ya umarci ɗanta Zubairu ya hana ta zuwa gurin, la tara ma bi akhiha, don kar ta ga halin da ɗan uwanta yake ciki. Fa qala walima, tace dan me za a hana ni zuwa gurin ɗan uwana? Wa qad balagani annahu qad muthila bi akhi, bayan labari ya zo min an masa kaca kaca. Wa zalika fillahi, wannan ku ya faru ne saboda Allah. Fama ardana bima kana min zalika, wa yafi mu cancantan mu yadda da abin da Allah ya hukunta. La hatasibanna, tace zan nemi lada, wala asbiranna insha Allah, zan kuma yi haƙuri. Fa atadhu fa nazara ilai, tazo ta tsirawa Hamza ido. Fasallar alai wadda Allah ta masa addu'a, wastaja'a tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wastaghfara lahu, tace Allah ya masa gafara. Summa amara Rasulullahi bi dafanihi ma Abdullahi bin Jahash, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a hada su a rami guda, shi da Abdullahi bin Jahashin a binne su. Wa kana bin akhihi wa akhahu min arda'a, ya kasance dan dan uwansa ne kuma dan uwansa ne da suka sha nono tare suna yara. Ali ibn Mas'udin, ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bakiyan qattu ashaddu min buka'ihi ala Hamza bin Abdul Muttalib. Yace ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuka share share ba irin kukan da ya masa Sayyidina Hamza. Wada'ahu fil qiblati, ya sa shi a alqibla, summa waqafa ala dan ya zuci, sannan ya tsaya akan gawarsa. Wanta haba yayi kuka hatta nasha'a min al-buka'i, har sai da ya shashshakin murya. Wan nasha'u ash-shahiqu, irin wato ajiyar zuciya ɗin nan. Wa kana manzar shuhada mari'an, abin da zaka gani a ranan nan da a ce kana nan, ko a ce lokaci ne da ake ɗauke ɗauken nan, kuma a ce an ɗaukan maka hoton abin da ya faru ko an maka bidiyon abin da ya faru, da mutum ba zai iya bacci ba in ya ga manyan sahabbai irin abin da aka yi musu. Amma yanzu ana baka labari ne na abin da ya wuce da shekara sama da 1400, yasa ba za ka ji abin ya bige ka sosai kamar yadda a ce da kai aka yi ko kana gurin aka yi ba.
Da abin da ya wuce sai kaga an manta da shi. Yanzu gashi corona nan ba a daɗe da wucewarta ba, amma an manta cewa lokacin da baka isa ka zo masallaci kai jam'i ba, baka isa ka fito kan titi ba, kasuwanni a rufe, gidaje a rufe, masallatai a rufe, makarantu a rufe. Inda kawai ake iya buɗe shi ne kawai inda za a iya samun inda za a kawo ɗan abinci a ci. Tsit garin nan kamar an tashi alkiyama haka. Amma yanzu da yake ya dan wuce, bai fi wuce shekara ɗaya da ɗan wani abu da wucewa ba, amma yanzu sun mamanta da halin da aka shiga, da yanayin da aka shiga, da tsoron da aka yi, da firgici. Gaisuwa ma aka daina, matso kusa da kusa ma aka daina, mata da miji ma sai dai ana kallon juna daga nesa, ko ɗaya yana da corona. To bala'in ya zo, waɗanda ya sama su suka san shi, amma waɗanda ake ba su labari sai dai su ji kamar ma dai wani abu ne kawai ne na almara. Ya ce mari'an jiddan, abin tsoro ne, abin wato ban takaici ne ƙwarai. Yufattitul akba, da zai iya ma fasa hantan mutum. Wa qala Khabbab: inna Hamzata lam yujallahu kafanu. Yace sai da ta kai Hamza ba a samu masa likafani ba illa burda malha, sai wata wato bargo aka samu wacce take mai zane. Izaju ila ala ra'sihi qala an qadamaihi, idan an sa ta a kansa sai kafafuwansa su fito. Wai zaju ila ala qadamihi qala sa an ra'si, in an sa masa a kafa sai kai ya fito. Hatta mudda ala rijli, ya aka sa ta a kafarsa, waju ila ala qadamaihi al-izkhir, sai aka rufe kansa, wajen kuma kafa sai aka sa asabari aka rufe gurin. Wa qala Abdurrahman bin Auf: qutila Mus'ab bin Umair. Daga cikin wanda suka shahada akwai Mus'ab bin Umair, wanda shi ke ɗauke da tuta, saurayin nan da in dai kana son samari masu kwalliya, masu ado, 'yan birni, 'yan tsakar Madina, ƙwarai shawa, kuma ga babarsa mai arziki, duk kayan da ya sa yau ba zai maimaita su gobe ba. Kullum akwai kayan da yake sawa, dan kwalliya, dan kasaita, dan wus. Amma ranar da ya ce ya karɓa addinin Musulunci, babarsa ta ce duka damun da kayana tun da ka musulunta, dama ina maka kwalliya ne dan ka fi kowane samari, ka zo ka shiga cikin masu sallah, tunda kana sallah ni kawai ka damun da kayana. Ya tattara komai ya kai mata, sai da ta kai riga ɗaya gare shi. Lokacin da ya shahada ba ma mayafin da za a sa shi a kabari. In an rufe kansa sai kafa ta fito, in an rufe kafa sai kai ya fito. Manzo Allah ya ce ni ne shaida ku a gaban Allah ranar alkiyama. Wa huwa khairun minni, ya ce yafi na alheri. Kuffina fi burdatin, an binne shi ko an masa likafani da wani mayafi. In guddiya ra'asuhu Badar rijlahu, idan an rufe kansa sai kafa ta fito. Wa in guddiyar jilahu Badar ra'asuhu, in an rufe kafa sai kai ya fito. Wa ruwa misal zalika an Khabbab, haka aka rawaito daga Khabbab. Wa fi faqala lana nabiyyu ghattu biha ra'suhu, ku rufe kansa, wa ja'alu ala rijlaihi al-izkhir, ku sanya masa asabari a wajen kafarsa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rabbihi wa yad'uhu. Bayan an gama wannan yaki, halin da sahabbai suka shiga, annabi ya wata doguwar addu'a, wanda duk musifar da ka shiga a duniya, in dai kai addu'an nan zaka fita daga cikin wannan musifa kowace iri ce. Ni na gwada kuma na ba wasu gwada kuma sun ga abin mamaki. A nan addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai duk ku tsaya a bayana, suka tsaya bayan sai ya ce ya daga hannu ya wannan doguwar addu'a, tana nan a cikin addu'a min alkitabu was sunna. Rawal Imamu Ahmad lana lamma kana yawm Uhudin wankafa al mushrikuna, da ranar Uhud ta zo, kafirai bayan sun gama abin da za su yi sun koma sun juya sun tafi zuwa Makka. Kamar yadda na gaya muku cewa annabi alaihi salatu wasalam ya tura Ali bin Abi Talib ya je ya duba ya ga halin da suke ciki. Ya ce idan kaga sun hau kan dawakai suna kora raƙuma, to yaƙi za su shiga Madina ne. In kuma sun hau kan raƙuma suna kora dawakai, to za su tafi ne. Haka je aka gara kuma hakan ne cewa tafiya za su yi. Faƙalu sallallahu alaihi wasallam istawu, annabi ya ce ku daidaita sahunku hatta usniya ala rabbi, hane wa Allah godiya. An gamu da jaraba kuma ana wa Allah godiya. Bisa aka ce idan Allah ya jarabce ka da rashi ko talauci ko rashin kuɗi ko ciwo ko larura ko bigewa ko karaya ko targaɗe ko asara ko rashin ciniki ko ci baya ko mutuwar masoyi ko to sai ya ji me zaka ce. Wani daga nan zai fara gungunguni, ni wallahi kawai duk Allah ga mutane nan duk ba su lafiyar su launi kadai kawai za ka yi ta dora musifa ko ba a so na nema ni kawai a gaya mu. Ya ta wa Allah gunguni wasakhatu, har ya zama ya shiga ciki yana fushi da Allah, yana fushi da Allah ya jarabce shi. To wannan shine ya faɗi a jarabawa warwas, ba abin da ya samu, ko maki ɗaya bai samu ba, ya faɗi gaba ɗaya jarabawa. Mai mataki na biyu shine kuma wanda Zai yi haƙuri, yana jin raɗaɗin abin, amma zai cije raɗaɗin, ya daure, ya shiru, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine mataki na biyu. To wannan ya ci jarabawa, Bashir Sabiri. Na uku wanda ya fi wannan kuma shine wanda kuma ya nuna yardarsa, ya fito ya nuna Allah, wannan abin da kai mun Allah na ji daɗi, domin na san ba a samun yarda ka sai da jarabawa, to ka jarabce ni kuma na ci, ina maka godiya, na ji daɗi, na yarda, an rida kenan. To wanda ya fi wannan kuma na ƙarshe shine wanda ya shukur, ya ce Allah na gode, Allah na gode. Ba fa ka yi ba, rasawa kai kace Allah na gode. Ka san mu sai mun samu muke cewa mun gode, in mu samu ba dai akalla dai mu shiru, ba mu ce kala ba. To baka samu ba ko an jarabce ka, ka ce Allah na gode wa wannan jarabawa da kai mun. To wannan shi ake kira maqamus shukur. Da haka makamai huɗu ne: maqamus saqat, maqamus sabar, maqamur rida da maqamus shukur. Da haka duk sanda bala'i ya same ka sai ka faɗo cikin hudun nan, ko ka nuna fushi da ɓacin rai da damuwa, kai ta surutu, kai ta ɗora mutane. Jira nan wani ya bugo min waya, akara makalla, wallahi wata asara ne. Nace to masha Allah. Ce kamar ma masha Allah. Nace a nace da baka asara ba ka kira ni. Kai da kake ta samun kuɗi, kake ta samun kuɗi, baka gaya wa kowa a duniya ba, sai yanzu dan Allah ya dan taɓa ka, Allah ya dan taɓa ka. Nace ka san akwai wanda fa yanzu hankalinsa ne ya kwance yana gidan mahaukata a kulle, kai ba kai ba ne. Wani yana kurkuku an masa ɗaurin rai da rai, wani an masa ɗaurin kisa, hukuncin kisa, yana nan a ɗaure yana jira ranar da za a rataye shi fa, ba kai ba ne. Wani yana asibiti a kwance da ciwo kuma ba ma maganin, ba ma kuɗin siyan maganin. Wani ciwon ma likita ya ce ba zai warke ba, baka ciki. Wani yana makabarta ya mutu ma tuna an yi jana'izarsa, kuma can ɗin da ya je ma ba kyau gare ta ba, baka ciki. Kai ba gurgu ba, kuma kai ba kuturu ba, kai ba makaho ba, kai ba bebe ba, kai ba kurma ba. Kuma akwai masu wannan ɗin kuma sun yi haƙuri suna ta rayuwarsu. To me kake so Allah ya maka? Sai ya ta baka, ya ta baka, ya ta baka, karama kalla. Dan yau ya dan taba ka kuma watakila abin da ya taba ba bai kai 10% na abin da ya baka ba, sai kuma kai ta nuna wata damuwa. Kai dai mu rabu da shi ba sai da ce kai malam ai kun san Allah. Duk na manta waɗannan abubuwan gaba ɗaya kan wallahi, duk na manta wallahi cewa ashe fa ni din ma a hakan ma a cikin gata nake. Nace to ita wallahi in kana son ka dinga gane kai waye, ka je gidan mahaukata malam, ka ga mutum in ya kashi in ba ɗauke ba sai ya cinye abinsa. Ba kwakwal ba kai, Allah ya cire abin nan din, kwakwalwar ta rikici. In ya kashi sai an riƙe shi, wani kaga yana kartar garu. Ga mutum akan juji yana cin mushen kaza da gashin ta da komai. Ba fa kai ba ne wannan, kuma shi ma mutum ne fa, amma da hankalinka da komai kana cewa ba a yi ma komai ba. Ga kurkuku a cike, ba ga kurkuku. Wani fa da kaga an yanke masa hukuncin kisan nan fa da shari'a Allah za a yi fa ma ba laifinsa ba ne, tsautsayi ne ya faɗa masa, aka ce shi ne, kuma aka kai shi alkali ya fushi ya kasa magana, aka ji ba shi da hujjoji, aka ce tafi, an yanke masa hukuncin kisa, kuma rataye shi za a yi. Kai baka cikin wannan. Ka je asibiti ka ga layin yan kuna, ka je asibitin kashi ka ga waɗanda aka yanke wa kafafuwa da hannaye. Mutum ya samu hatsari an guntula kafafuwansa ko an guntula hannayensa, mutum ya samu spinal cord ɗinsa ta riga ta samu matsala, ba zai iya zama ba. Ka je ka tare da mutum baya iya yin numfashi sai an sa masa bututun numfashi. Wannan numfashin da kake arha wani baya iya yin sa, sai ya zuƙa ta hanyar oxygen, sai ya siya kuma baka ciki. Wani baya iya tafiya, wani baya iya tashi, wani ma da inji ake ɗaga shi haka, inji sai ya danna inji ya miƙe haka, ya danna inji ya kwanta. Wani ya samu paralyze gaba ɗaya, full paralyze, ba shi baya iya ko ina motsi a jikinsa. Baka ciki. Lafiyar ka lauka tashi ka ce kuma Allah bai ma komai ba. A kar makalla. Yanzu wani yana nan da arziki ba shi da lafiya, da za a ce gaba ɗaya a tattara arzikin a baka kai, a ƙwace lafiyar ka a bashi, ya yadda. To dan ba a sai da lafiya ne, sai dai magani, amma ba a sai da lafiya. Ba inda ake sai da lafiya a duniya, tana hannun Allah. Sai dai a yi ta magani. In an ya ga dama ya turo lafiya, bayan an yi magani ya ga dama a yi ta maganin, a ce an je Jamus kuma ya mutu a can, death in Germany, a kai ka Ingila ka mutu a can. Process ɗin kawo gawa kama ya isa aiki.
A kai ka Jamus ka mutu a can, a kai ka waye duk kawai, saboda mala'ikan mutuwa ba inda baya zuwa. Nan an kai ka Jamus ma an kai ka kusa kusa wataƙila. To saboda haka ba matsala ba ne wannan, ka kwantar da hankalinka kawai, ka yi dariya, kai murmushi, kai fara'a, ko ka samu ko baka samu ba, ka bar wa Allah komai, ka ga abu mamaki. Don muka rasa wannan kuwa, to shi ke da ka shiga matsala. To kun ga Annabi alaihi salatu wasallam, ga jaraba ta samu, an karya masa haƙori, jini yana zuba a jikinsa, duk jikinsa jini ne. Na gaya muku na Fatima ta zo, in ta wanke jinin sai ya ƙara tsatsafowa, in ta wanke ya tsatsafo, su ta ɗauki tabarma ta ƙona, ta ɗebi tokar ta zuba a gurin, sannan jinin ya tsaya. Ga haƙorinsa an karya. Sahabin da ya ƙoƙarin cire ƙarfen da ya fasa masa kama zai da haƙoransa biyu suka cire. Ga sahabban da suke kewaye shi su tara, kowanne an kashe su, ragowar kuma da an fiffille musu hannaye, wani ma an sassare su, ga mai kibiya 70 a bayansa. Duk waɗannan abubuwan fa sahabbai suna, amma Annabi ya ce mu gode wa Allah. Kaga muqamu shukuri kenan, an wuce duk wannan nan matsayin ma. Mu yanzu so ake ma ko mu yi haƙuri ma mun kasa. Haƙuri shine ka daure raɗaɗin, kai shiru, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama mu na Allah ne, kuma muka gama rayuwar mu gurin sa za mu koma. Yanzu wani bai samu ba sai ya dinga jin haushin makocinsa, ina ga watakila nawa aka bashi. Wani ya ganka a mota shi yana tafiya a ƙasa, sai ya ce cutarsa aka baka mota, shi ba a bashi ba. Bayan ku ba a ba na kowa kowa. Da ka wuce ce Allah ya isa, ga haƙi na ci a kansa. Ka ɗora samun ka wani, ka ɗora rashin ka wani, to ya za a zauna lafiya? Eh, to kana da tabbas zaka ci a can ɗin? Kai da baka ci a nan ba ma, ina kake sa ran zaka ci a can? Baka ci a nan ba ko baka yi haƙuri ka ba Allah ba, to ya zaka ci a can? A wataƙila mutum ba zai ci a nan ɗin ba, zai ci a can ɗin ba, tunda Allah bai baka ba kai haƙuri ba. Saboda haka bari ku ji addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi. Usni ala rabbi azza wa jalla, fasara khalfahu sufufan faqal: Allahumma lakal hamdu kullu, Allahumma la qabida lima basatta wala basita lima qabadta wala hadiya liman adlalta wala mudilla liman hadaita wala mu'tiya lima mana'ata wala mani'a lima a'taita wala muqarriba lima ba'atta wala muba'ida lima qarrabta wala Allahumma absut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqima allazi la yahulu wa la yazulu. Allahumma inni as'aluka al-'auna yawma al-'ailati wal amna yawma al-khawfi. Allahumma inni a'izu bika min sharri ma a'taytana wa min sharri ma mana'tana. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bis salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma qatil al-kafarata allazina yukazzibuna rusulak wa yasudduna an sabilik waj'al alayhim rijzaka wa azabak. Allahumma qatil al-kafarata allazina utul kitaba ilaha al-haq. Kun ji addu'a yadda take, tana na a cikin baka haddace baka nemi addu'a min alkitabu was sunna, zaka samu wannan addu'ar. Bari ku ji abin da tace: Allahumma lakal hamdu kullu. Allah, godiya taka ce gaba ɗaya, duk kai ake godewa, da samu da rashi da ciwo da duk an gode maka Allah kawai. Allahumma la qabida lima basatta. Allah, ba wanda ya isa ya riƙe abin da ka shimfiɗa. Allah ya shimfiɗa abu wani ya riƙe, ba Allah ba ne. Ba wanda ya isa Allah ya shimfiɗa abu shi kuma ya zo ya tattare. Wala basida lima qabata, ba kuma wanda ya isa ya shimfiɗa abin da ka danke. Wala hadiya liman adalata, ba wanda ya isa ya shiryar da wanda ka batar. Wala mudilla liman hadaita, ko ba wanda ya isa ya batar da wanda ka shiryar. Wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda ya isa ya bawa wanda ka hanawa. Wala mani'a lima ataita, ko ba wanda ya isa ya hanawa wanda ka bawa. Wala muqarriba lima ba'atta, abin da ka nesanta shi ba wanda ya isa ya jawo shi kusa. Wala mub'ida lima qarrabta, ba kuma wanda ya isa ya nisanta abin da ka kusantar. Allahumma basut alaina min barakatika. Allah, ka yalwata mana samun albarkarka, ka shimfiɗa mana albarka, wa rahmatika da rahmaka, wa fadlika da falalaka, wa rizqika da arzikinka. Allahumma as'aluka na'imal muqima. Allah, ina roƙonka ni'ima zaunanniya wacce ba za ta gushe ba. Allazi la yahulu, wanda baya musantuwa, wala yazulu, baya gushewa. Allahumma as'aluka al'auna, Allah, ina neman taimakonka yawmal ailata, a ranar talauci, wal amna, ina ne roƙonka zaman lafiya, yawmal khawfi, a ranar tsoro. Allahumma inni a'izun bika min sharri ma a'taytana. Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da ka ba mu, da wani abin da za a baka sai ya zame maka sharri, wa sharri ma manatana, da kuma sharrin abin da baka ba mu ba. Allahumma habib ilaina al-imana, Allah ka sauyantar da mu imani, mu ji muna son imani, wa zayyinu fi qulubina, ka ƙawata shi a cikin zukatanmu, wa kari ilaina al-kufra, Allah ka kyamatar da mu kafirci, wal fusuqa, da sabo, wal isyana, da laifuffuka, waj'alna, ka sanya mu minar rashidin, cikin shiryayyu. Allahumma tawaffana muslimina, Allah ka ɗauki ranmu muna musulmi, wa ahyina muslimina, ka raya mu muna musulmi, wa alhiqna bis salihina, ka riskar da mu da nagartattu, gaira khazaya, kan mu zama tababbu, wala mututina, ko abin jarabtawa. Allahumma qatilil kafarata, Allah ka yaƙi kafirai, allazina yukazzibuna rusulaka, waɗanda suke ƙaryata manzanninka, wa yasudduna an sabilika, suke toshe mutane ga barin tafarkinka. Waj'al alayhim rijzaka wa azabaka, Allah ka sauka musu da wato bala'inka da azabarka. Allahumma qatil kafara, Allah ka yaƙi kafirai ka kashe su, allazina utul kitaba, wanda aka ba su littafi suka ƙi aiki da shi, ilahal haq, ya Allah wanda kai ne gaskiya. Mun wannan addu'a Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ta a wajen wannan yaƙi, kuma malamai suka ce wannan addu'a idan mutum ya yi ta kuma ya san ma'anarta kuma ya san me yake gaya wa Allah, to ka buɗe wata ƙofa tsakaninka da Allah mai girma. Ka zauna kai ta maimaita wannan addu'a a cikin halin da kake ciki, ko na samu ko na rashi ko na damuwa, za ka ga abin mamaki na Allah ta'ala daga cikin falalarsa da ni'imarsa da kuma jin kansa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. An je ji bayani da muka yi akan abin da ya faru a yaƙin Uhud har zuwa ƙarshen yaƙin, kafin kuma darasi na gaba mai magana akan komawa Madina da kuma abubuwan da suka biyo baya na darussa da aka yi a wannan yaƙi, wanda muka yi kusan darasi 10 a cikinsa. To ga amsa tambayoyi. Wanda ya ce, assalamu alaikum, ina wa malam fatan alheri, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam, don Allah a saka ni a cikin addu'a, ina da wata damuwa da wata buƙata. Malam, a saka min albarka. To Allah ya mana albarka da kai baki ɗaya. Allah kuma ya amshi wannan damuwa ta ka, ya yaye ta. Kuma ka je wa mun yi addu'a, wannan addu'a sai ka je ka haddace ta akar makalla. In ka je kai shafi'i da wutiri sai ka sa gabanka gabas kai ta yi. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ko jiya wani ya kira ne yake cewa, malam, addu'a nan da ka faɗa ni na ga aikinta sosai. Yace na ƙara jaddada mubaya'a ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na bugon ƙare maka godiya. Yace wallahi abubuwa sun rikice min malam yadda ba ka zato, har na fara tunanin guduwa ba ƙasar saboda matsaloli. Yace wallahi da na yi sallar shafi'i da wutiri na kalli gaba sai dai bacci ya ɗauke ni. Ina ta yi la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi. To wallahi malam, yanzu matsalan nan an yi solving ɗin kaso 95. Ba zan iya ce maka 100% ba, tunda matsala ba ta kawa 100%, amma yanzu na dawo cikin hayyaci na. Yace kai malam, lalle addu'a tana ci. A'a kai, na ga abin mamaki. Yace duk na gama yanke shawara ta kawai in gudun ba ƙasar, saboda na ɗaɗɗauko rigingimu sun zo sun danne ni. Yace to kaga amfanin addu'a da ka mai da abin ga Allah, Allah ya nuna maka shi Allah ne. Shi Allah baya son ka ce bari in gwada. Bisa na baku kisar wani cikin tabi'ai, yana ɗaukan albashi dinare 60, kuma masu buƙata suna da yawa, sai zo ya raba musu dinare 60 ɗin. Da ya je kwance yana ɗaga fulansa kuma sai ga dinare 60 a gurin. Har sai ta rayuwarsa a haka, duk sanda ya ɗauki albashi sai ya bayar sadaka, sai Allah ya dawo masa da albashin ya sa masa ƙarƙashin fulansa. Bai gaya wa kowa ba. Sai yayansu suka yi mamaki suka ce, baba, mun fa za mu tambaye ka wani abu da ba mu gane kansa ba. Yace me ya faru? Suka ce mun ga da ka ɗau albashi sai ka bayar sadaka, kuma gashi kana ta facaka da kuɗi. Su wanda kake facakan da su a ina kake samun su? Sai murmushi ya ce wata al'ada na sabawa Allah, ni ma ya saba min da wata al'ada. Suka ce to me ya faru? Yace ni dai kawai na ji Allah ya ce Alƙur'ani, kuma sai na sa a raina haka ne, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. To kawai shi yasa da na ɗauka sai in bayar, sai kuma ya dawo min da shi. Sai ɗansa ya ce mu bari mu gwada.
Bari mu gwada. To da aka ya ɗauki albashinsa ya rabar, ya je ɗaga fulo ya gaba komai. Ya ce to bari mu ga wata na gaba. Ya sake ɗaukar albashinsa ya ba, ya je ɗaga fulo bai ga komai ba. Sai da ya ce, baba, al'amarin nan fa ni ya ba mamaki. Ya ce me ya faru? Ya ce to ai ka gaya min, ni ma na je na bayar ko ban gani ba. Sai ya dariya, ya ce kai kayi ne don ka gwada Allah, ni kuma na yi ne da yaƙini da Allah. Bambancin mu da kai yaƙini da gwaji. Ta ud'ullaha wa antum muqinina, ba wa antum mujarribuna ba lil ijaba. Ba ku roki Allah kuna masu gwada shi da jarraba shi ko zai amsa ko ba zai amsa ba. A'a, muqinina, muqinuna bil ijabati. Anan ake samun faɗuwa, muqinuna bil ijabati. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wasu yaqini tsakaninsu da Allah yakan kai in suka yi rantsuwa sai Allah ya canza abin zuwa ga abin da suke so. Idan ya kalle ka ya ce wallahi tallahi wannan mace ne, sai ka koma mace a lokacin. Law aqsama ala Allah, in ya kalli fentin masallaci, billahi allazi la ilaha illa huwa, fentin masallacin nan fari ne, duk sai ya koma fari. Law aqsama ala Allah la abarra. Kuma ya ce in ka gan shi ba za ka ma ɗauka wani rigarsa ba taima ba, shigarsa ba taima ba, kallarsa ba taima ba. Wataƙila ma ya tsaya ƙofar gidanka ci kai mai tsaye da kai a nan, kai ga da aka tsaya sai na baga an sa no kaza no kaza ba, yi gaba da Allah ka kore shi. Madfu'un bil abwab, ash'asa a gabar, madfu'un bil abwab, law aqsama ala Allah, law aqsama ala Allah la abarrahu. Wa minhum Anas bin Nadar, wa minhum Anas bin Malik. Lokacin da ya uwarsa ta yi, ita uwa ta kakkarfa yake da ita, sunanta Rubayyu bintu Mu'awwiz, kakkarfar gaske ce, ba a faɗa da ita. Sai wata ta tsokane ta faɗa da ko ta kai mata naushi sai ga haƙoran gaba sun zube. Sai suka kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waccan sahabiya ta naushe musu ƴan uwa ta zuba mata da haƙora. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to dai asin bisin, haƙori da haƙori, ko su yafe mata ko ta biya diya ko a cire mata haƙori. Yana zaune a gurin shi dan uwan nata sai ya ce ya Rasulullah, a ce a ba su haƙuri dai, amma billahi allazi la ilaha illa huwa ba za a cire wa ƴan uwa ta haƙori ba. Sai ya ce kai, haddin min hududillah, haddi ne na Allah, ya za ka rantse? Ya ce shi dai wallahi tallahi ba za a cire wasu haƙori ba. Kawai sai ga tawagar matar da ƴan uwanta sun zo, suka ce ya Rasulullah, mun zo ne mu gaya maka cewa mun yafe matan nan, an tattauna da ita, ramuwa take so ko diya take so ko yafiya za ta yi da aka bata dama guda uku, to ta ce ta yafe. Sai Annabi ya kalle shi ya ce inna, ya ce law aqsama ala Allah rubba ash'asa agbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Wa minhum Anas bin Nadar. Shine wanda aka je filin yaƙi fa ya ce rihul janna wa rabbin nadar. Ana tsakar yaƙi ya ce Allah ƙanshin aljanna nake jiwa a hanci na. Sahabbai suka ce wallahi ba za mu iya yin abin da ya ba, ya ji ƙanshin aljanna, yaƙinin ya kai tsakaninsa da Allah ya yi nisa. Amma mu yanzu muna yi ne da ɗan baya baya haka, da ɗan da ana yi ka sa kafa ɗaya a gaba ka wurgo ɗaya baya. To shi yasa kuma Allah baya son ka gwada shi, shi ba ya ƙyale ka kawai. Da haka muna addu'a wannan. Wannan ya ce Allah biya bukatu duniya da lahira. Dan Allah malam, menene hukuncin kitso a gun namiji? Namiji ai ba ya yi kitso ba. Su Larabawa ne da bararoji. In ka shiga daji zaka ga bararoji, mazansu da mata duk da kitso. In ka shiga cikin Larabawa zaka gansu a ƙauyukansu su ma bararojinsu suna kitso. Amma yanzu kai kitso a nan, me za a ɗauke ka? Ɗan iska ko ɗan daudu. Saboda ba al'adarmu, Bahaushe baya yin kitso, mazaunin birni baya kitso, mata aka shina da kitso. Ko da kitso ya zo akan maza da mata a da, amma mu sai muka takaita shi akan mata. Da haka da an ganka da kitso za a ce ɗan daudu ne kai, kuma ba yadda za ka yi. Kuma ko ƙara ka kai kotu, alƙali ba zai ɗaura wanda ya ce maka ɗan daudu ba, domin zai ce a al'adar garin ana yin kitso maza, an ce a ce to kai ka jawo kanka, ka ɗaura zani kai kitso kuma ka ce ba a ce ba ɗan daudu ba. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Da Allah malam, yau hukuncin wannan maganar Wani malami ya ce duk duniya babu wata daraja wacce ta kai ta Sayyidina Ali, har darajarsa ta wuce ta Annabi Musa da Annabi Ibrahim. In mafaɗin magana wawa ne, kaga majinta ai ba wawa ba ne ko? Yawwa. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, malam ni tela ne, akwai yarinyar da shagona yake a gidansu, Allah ya jarabce ni da sonta, to ba ka gaya mata ba, kuma gashi na sanar da kowa, amma kuma har yanzu bata menene ba? Eh, gashi kuma yanzu ina son ta, gabana sai ya ringa faɗuwa, ko aiki wasu lokutan bana iya iyawa. Sakamakon shagona na ƙofa gidansu, kullum sai na ganta, tsoro ke ji. Aba karama, kana namiji mace ta firgita ka, kana namiji mace ta tsorata ka, kawai ka cika kwalliya kuma ga ka tela ka iya ɗinki, ka zabga kwalliya ka samu ko ta wani ne ya ka ɗinki. Wani ya kawo gizina, ba sai ka ara ba, ce masa da Allah kai gizinan nan, da Allah ina ɗinka, da Allah ina son ka bani rana ɗaya, wallahi zan ma ɗinki mai kyau kuma kyauta zan maka ɗinkin, amma ka fitar da ni kunya rana ɗaya. Ina son zan binjima ta, zan yi sallama wannan gidan da nake ɗinki, akwai wani sako da nake son aika cikin gidan. Ka gani? Allah ya taimake ka shike. Wataƙila tana kai tela ne, wataƙila tana ga arzikinka a nan zai tsaya, ta ga kai ma da kai kake samun ɗinki. Shi kai kuma tsoro kake ji ka faɗa kuma ta fara cewa ba ni kaza, ba ni kaza, kuma ka firgita. Kar makalla ba a son faɗuwar gaba a wajen namiji, faɗuwar gaba asaran namiji. Ka gani? Ai ɗayan biyu ne, ai dole ga ya shiga takara ya san ko zai ci ne ko zai faɗi, amma da aka zai buga fasta, ya buga fasta, ya hau duro, ya ce ya jama'a ni na fi cancanta, ya san zai faɗi ai wata ƙida, ko ya ci ko ya faɗi. To kai ma mai neman aure haka ya kamata ka kafa jam'iyyar ka buga fastar ka, ka gabatar da kanka, ka yanki katin INEC, ka je ka tsaya takara, ko ka ci ko ka faɗi, duk ba matsala ba ne. Na'am? Yawwa, an dangwala ma shikenan, ba ta dangwala ma ba sai wata ta dangwala ma. Me matsala? To ka cire tsoro a ranka, kawai ka je kai salatul istikhara, ka gaya wa Allah ga wata ina so, Allah in akwai alheri kaza kaza, in ba alheri Allah kaza kaza. Allah ya ji kamalan tambaya ta ya ce ya halatta idan ladani ya gama kiran sallah ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Abinda aka ce ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka faɗa Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka faɗa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka faɗa. Hayya ala salah, ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la hawla wala quwwata. Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma Allahu akbar. La ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Sai ka tsaya nan, sai ka ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati Muhammad alwasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atahu. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyyan wa bil islam dina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, zuwa ƙarshe. Shikenan, abin da ya zo a sunna kenan zaka yi. Yace to kuma sannan idan ana tayar da iqama shiru ake yi ko kuma shi ma ana cewa wani abin? Ya Sheikh Albani a cikin littafin Tamamul Minna ya kawo cewa zaka iya faɗar abin da mai iqama shi ma yake faɗa. Yadda ka faɗi na kiran sallah shi ma zaka iya faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, ka faɗa ashhadu an la ilaha, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka san mu cewa muke haka ce ashhadu an la ilaha, sai mu ce sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna sallallahu hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, ce aqamaha wa adamaha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai mu ce muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk bai zo a hadisi ba. Shi fa abu ba wai kai zaka ga kyansa ka aikata ba,